Da bakwai, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Fabrairu, shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba cikin tafsirin aya ta 75 cikin Suratul Baqara, inda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa: "Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم قد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Wannan aya jiya mun yi dogon bayani a kanta, duk da cewa jawaban da suka shafi shimfiɗar buɗewa tafsir ya ci mana mafi yawan lokaci, ba mu kammala fassara abin da yake cikin ayar gabaki ɗaya ba. Alhamdulillah, mun yi magana akan abbama a matsayi na kwaɗayi akan neman shiriyar wanda ya ɓata, da wannan kuma siffa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko yaushe yana kwaɗayin ya ga mutane sun sadu da rahamar Allah. Laqad kana lakum ko laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Idan Allah sallallahu alaihi wasallam mai kwaɗayi ne zuwa ga mutane su sadu da rahamar Allah. Wannan ta sa yayi kwaɗayin Yahudawa su ba da gaskiya, su sadu da rahamar Allah, su zamo daga cikin mu'minai. Allah ta'ala sai ya ce, shin kwa yi kwaɗayin haka bayan kuwa wata jama'a daga cikinsu yasma'una kalam Allah, suna jin zancen Allah, summa yuharrifunahu, sai su juya zancen Allah, su canza masa ma'ana, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun hankalci abin da yake cikin zancen Allah ɗin, sun gane mai Allah ta'ala ya faɗa, amma sai su juya wa Allah Maɗaukakin sarki magana, su canza wa wannan saƙon ma'anarsa. Wa hum ya'lamuna, alhalin suna sane, sun san cewa wannan abin da suke aikatawa babban laifi ne. Kamar yadda muka faɗa a jiya, wannan ɗaya ne daga cikin abubuwa da Yahudu ke aikatawa domin ɓatar da almajiransu. Kuma kamar yadda Allah ta'ala ya ce, qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, wasu daga cikinsu suna jin zancen Allah. Wannan zancen Allah ɗin a nan Attaura ne, wato suna jin Attaura da irin saƙon Allah a cikin Attaura, amma kuma suna canza ma'anonin aya, wanda yake nuna cewa aiki ne da malamai suke aikatawa, wanda za mu gani a nan gaba wannan mummunan aikin nasu zai yi tasiri ne akan mabiyansu, domin a koda yaushe lalacewar malami, munin tasirinta yana faɗawa ne kan mabi. Matuƙar mabiyi a matsayinsa na mai neman shiriya a hannun malami, idan malami ya ɓata, ya sanar da shi ƙarya ko ya sanar da shi abin da yake ɓata ne, wannan mabiyin haka zai ta tafiya akan wannan ɓatan ba tare da ya san haƙiƙanin gaskiya ba. To Allah ta'ala ya ce hanyar da suke bi wajen ɓatar da mabiyansu shine canza maganar Allah ta'ala da juya mata ma'ana. A wannan laifi ne babba Laifi ne babba. Cikin Alƙur'ani mai tsarki, Allah ta'ala ya faɗa mana nau'i'ikan hanyoyi da ake bi don canza ma'anar maganarsa. Ta farko, suna amfani da ƙirƙirar ayoyi na ƙarya su jingina wa Allah. Ayoyi na ƙarya su jingina wa Allah. Hanya na farko ke. Hanya na biyu, karkatar da harshe da ƙoƙarin juya haƙiƙanin maganar yadda take, sai ya zama ga abin da Allah ya faɗa, su kuma sun juya maganar, sun canza harshensu, don haka abin da zai fito a bakinsu sai ya zama saɓanin abin da Allah yake nufi. Na uku daga cikin hanyoyin juya maganar Allah, akwai canza wa maganar Allah ma'anarta. Ga abin da Allah ta'ala yake nufi, amma kuma sai a canza wa Ubangiji ta'ala ma'anar maganarsa, sai zama an fassara ta ba daidai ba. Dukkan waɗannan abubuwan guda uku yana ɗaya daga cikin wato aiki na malaman da suka ɓata kuma suke so su ɓatar. Sunfi na farko, Allah ta'ala ya yi magana a kansu cikin ayoyi daban-daban, kamar ita wannan aya ɗin da Allah ta'ala ya ce: "Afatatma'una an yu'minu lakum faqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu." Bayan sun gane abin da Allah ya faɗa, sai su canza ma'anar abin da Allah ta'ala ɗin ya faɗa, kamar yadda yake faɗa a wani wajen: "Man azlamu mimman iftara ala Allah kaziban aw kazzaba bi ayatihi innahu la yuflihu zalimun." Babu azzalimi fiye da wanda zai kirkira wa Allah ƙarya. Babu azzalimi fiye da wanda zai kirkira wa Allah ƙarya ko ya ƙaryata ayoyin Allah. Ga abin da Allah ya faɗa, shi kuma ya faɗi wani abun saɓanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Allah ta'ala ya ce waɗannan mutanen har abada ba za su rabauta ba, har abada ba za su yi nasara ba. Ko a wani wajen yana faɗa: "Man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba li yudilla an-nasa bighairi ilm." Wato babu azzalimi fiye da wanda zai kirkira wa Allah ƙarya don ya ɓatar da mutane saboda yana ganin ba su sani ba. Mutum ya tashi ya shiga cikin al'umma, ya same su akan addini da kwaɗayin shiriya, shi kuma ya ƙirƙiri magana ta ƙarya, ya canza wa Allah karantarwarsa, ya ilmantar da mutane saɓanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Ubangiji ta'ala ya ce waɗannan mutanen ba za su rabauta ba. A wani wajen kuma za mu ga yana magana akan irin nau'in mutanen nan, yana cewa su ne masu gaggawa, kai tsaye ka ji mutum ya buɗi baki sai ya ce Allah ya haramta kaza, bayan ba shi da hujja, ba zai iya kawowa ayar da Allah ya haramta ɗin ba. Ko ya ce Allah ya halatta kaza, bayan ba shi da wani dalili mai ƙarfi da yake nuna cewa Allah ya halatta ɗin. La taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi al-kadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Kada ku kirkiri ƙarya ku faɗa da harshen ku, ku ce abu kaza halal ne ko ku ce abu kaza haram ne. Mun san wannan sanannen abu ne a cikin mutane. Da zarar mutum bai gamsu da abu ba, sai ya ce kawai wannan abun haramun, haramun ne. To Allah ta'ala ya ce masu gangancin yin wannan da suke kirkira wa Allah ƙarya ba za su rabauta ba. To wannan shine nau'i na farko na juya maganar Allah, shine kirkirar abin da Allah ta'ala bai faɗa ba a jingina wa Allah. Ko mutum kawai yana magana sai ya ce ai Allah ya ce kaza. Ana cikin hira, ana tattaunawa akan wani abu, suna cikin tattaunawa ɗin sai ya ce ai Allah ya ce kaza. A ina Allah ya faɗa? Bai san ayar ba, bai san makomar maganar ba, yan hadisi ne ƙudisi bai san shi ba, kawai shi dai ya zo masa a haka, tunaninsa ya bashi, sai ya jingina wa Allah Maɗaukakin sarki. Lalle wannan barna ce mai girman gaske. Na biyu, karanta maganar Allah. Karanta maganar Allah, sai mutum ya karkatar da harshensa ta yadda maganar za ta ba da wata ma'ana daban.
saɓanin wanda Allah Ta'ala ya faɗa. Malamai na Yahudawa suna aikata wannan, kamar da na faɗa jiya. Bayan na faɗi wannan zahirar a cikin Yahudawa, zan faɗi gudunmawar da wannan zahirar take bayarwa wajen taɓarɓarewar zaman lafiya tsakanin malamai a wannan zamani. Ubangiji Ta'ala ya tabbatar da Yahudawa wannan al'adarsu ce. Za su juya harshensu, su canza shi, su karkatar da shi don isa zuwa ga wata ma'ana ta ƙarya. Sai Allah Ta'ala ya ce, wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi litasabuhu min al kitabi wa ma huwa min al kitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala Allahi al kadhiba wa hum ya'lamun. Ubangiji Ta'ala ya ce cikin malamansu akwai wanda suke karkatar da harshensu wajen faɗan zancen Allah don ku tsammaci cewa wannan maganan daga Allah, kuma ba daga Allah take ba. Suna cewa daga Ubangiji take, ko su ce daga littafin Allah take, ba daga littafin Allah take ba. Su ce daga Allah ne kuma ba daga Allah ba ne. Suna ƙirƙira wa Allah ƙarya alhalin suna sani. Mutum zai ce maka cin naman abu kaza haramun, wa ya faɗa maka? Bai da nasi. Mutum zai ce maka ai Allah Ta'ala ya hana abu kaza, wa ya faɗa maka? Bai da dalili. To wannan yana ɗaya daga ciki amfani da karkata harshe wajen canza magana daga asalin a topic ɗinta. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa yaquluna sami'na wa asaina wasma ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fid din walau annakum qalu sami'na wa ata'na wanzurna lakana khayran lakum wa aqwam walakin la'anakum Allahu bi kufrikum. Wato la'antar da Allah ya yi wa mutum, in mutum malami ne ya zama iliminsa babu albarka, to babu abin da zai ɗauka don isar da saƙonsa in ba ƙarya ba. Shi a wurin Allah, ka yi magana daga zuciyarka, ka nufi Allah da ita, wannan maganar duk yadda kake ganin rashin mahimmancinta, to a wajen Allah mai girma ce. Wani bawan Allah daga cikin magabata ana kissarsa, shine al'ummarsa suka ce saboda tsabar iya magana da wa'azi, idan yana wa'azi suna cewa izaru iya haba wa in takallama li jabalin zaba, idan an gan shi sai ya ma kwarjini. Suna cewa saboda iya wa'azinsa, inda zai sa dutse a gabansa ya yi mara dutse magana, sai dutsen nan ya narke saboda tsoron Allah. Shine a gabansa ake faɗuwa ake suma saboda tsabar iya wa'azi. Shine aka taɓa mutuwa a gabansa saboda iya magana. Amma duk wa'azin da yake shi ƙoƙarinsa ya za a iya burge mutane, ana cewa kai, malamin nan da karatu yake. Da ya rasu, Allah Ta'ala ya tada shi, ya ce ina ce makomarka? Ce ya Ubangiji, na sani, na san ba da wata makoma in ba wuta ba. A cikin duk maganganun da na yi, ni ban san wani abu da na faɗa da gaske ba. Duk abin da na faɗa kawai na yi ne don na samu abin da zan samu. Shikenan sai Allah Ta'ala ya ce mata sai ka tafi makomarka. Har sai tafi, sai Allah Ta'ala ya kira shi, sai ce na gafarta maka. Sai ce ya Ubangiji, wani abu na aikata ni kuwa bayan na san aiki na ba mai kyau bace, mutuwa ta zo min ban shirya ba, to wani abu na aikata da zaka gafarta min da shi? Sai ce wata ran a wajen wa'azin naka ka taɓa wata magana, ka ɗaga hannu ka ce Allahumma gfir li jami'in nas fi hadha al-maqam walau kana huwa aznabun nas minhu. Allah ka gafartawa dukkan mutane da suke wannan wuri, ko da wanda yake cikin wannan wurin akwai wanda ya fi kowa zunubi har shi, ya Ubangiji Allah ka gafarta masa. Ubangiji ya ce sai na duba na ga wannan maganar da ka faɗa ba don ka burge kowa ka faɗa ba, ita kuma daga ƙasan zuciyarka ka faɗa. Kuma sai na duba a wurin sai na ga babu wanda ya fi kowa zunubi da saɓon Allah sama da kai, sai na gafarta maka. Tunda ni ka nufa, ji Allah fa, ni ka nufa, na yafe maka. To da haka akwai irin wannan Dan malami ya samu biyan buƙatarsa, sai ya yi ƙoƙarin juya maganar Allah, juya maganar Allah don a nuna cewa za a samu biyan buƙata. Mun san wannan daur ɗin yana nan, ana amfani da shi a wajen 'yan siyasa ko? Malami ya yi amfani da wata aya don zuga wani ɗan siyasa, shi ne ya samu biyan buƙatarsa. Malami ya yi amfani da wata aya don ɓata wani ɗan siyasa, kuma ko ba da gaske ba ne, ko ba da gaske ba ne, wato ba laifi ba ne aikin mutum in ya dace da wata aya ka faɗa. Amma akwai mutumin da faɗan, wato yadda aka alakanta shi da ayar, kai ka san cewa kawai ɓarna ne da neman abin duniya. To lalle wannan babban laifi ne, canzawa Allah magana. To bayan canza harafin magana kuma akwai wanda tafi wannan haɗari, shine canza fassarar maganar Allah. Ga abin da Allah yake nufi da aya, amma haka wani zai lankwasa ta, ya juya ta, ya jingina wa ayar wata ma'ana daban da ba ita Allah yake nufi ba. To irin waɗannan mutanen su ma Allah ya yi magana a kansu. Wallazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a tawili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Wannan sabbin su kuma kullum bibiyar ayoyi suke, wacce aya ce akwai rikici, ya za su yi amfani da ita wajen rikita kwakwalen mutane, sai su yi tawilin aya sabanin abin da Allah yake nufi. Na taɓa sauraron wani malami yana tafsiri, ba yadda zan yi, zan kira abin da suna tafsiri tunda cewa aka yi tafsiri yake. Waqalatul yahudu laysat nasara ala shay, qalatul nasara laysat yahudu ala shay. Sai ce ma'anar wannan ayar, yan Tijjaniya sun ce yan Kadiriya ɗariƙar su ba komai ba ce, yan Kadiriya ma sun ce yan Tijjaniya ɗariƙar su ba komai ba ce. Wa qalatul yahudu fa laysat nasara ala shay, wa qalatul nasara laysat yahudu ala shay. Menene alaƙar wannan tafsir da wannan aya? To haka ake amfani da ayoyi a wannan gabar, wanda zaka ga mafi yawa daga masu kafirta mutane. Mutum zai je idan ya ce maka wasu mutane kafirai ne, in ya yi awa ɗaya yana wa'azi, in ka tara ayoyin gaba ɗaya sai ki ga ayoyi ne suka sauko akan wasu kafirai, sai ɗora akan yan uwansu musulmi. Imam Bukhari ya ruwaita daga Abdullahi Ibn Umar, ana maganar khawarij, sai ce zaka shirarul khalqi bariqu ila ayatin nazalat ala al-kuffari faja'aluha ala al-muslimin. Yace a wannan su ne ashararan mutane wanda suka ɗauki ayoyin da Allah ya saukar akan kafirai, sai suka ɗora akan ƴan uwansu musulmi. Allah yana magana akan wani abu da ya shafi kafirai, sai kawai dan wani ya saba da wasu ƴan uwansa musulmi akan wani abu, sai ce da waɗannan mutanen ake. Lalle wannan babban laifi ne. A man qala fil qur'ani bi ra'yihi fa asaba faqad akhta. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya ɗauki ayoyin alqur'ani ya fassara su da son zuciyarsa, in dai ya nemi ya sa son zuciya a ciki, ya canza wa alƙur'ani magana, ko ya dace, manzon Allah ya ce ya ɓata. Ko ya dace ya ɓata, wato ko ya dace abin da ya faɗa ɗin haka ne, za a iya ɗora shi a wannan ma'aunin, amma zuciyarsa da tunaninsa shine ya za a iya ɓata wani da wannan ayar, ya za a iya ci mutuncinsa, ya zai ɗora ayar a mahallin da ba nata ba. Manzon Allah ya ce ko daidai ya faɗa to ba daidai ba ne, ko da ya dace ya ɓata, ba za a ba shi ladan ba. A wani hadisin ma cewa yi falyata ba wa maq'adahu minan nar, wanda duk ya juya wa Allah magana, ga abin da Allah yake nufi, kai kuma ka juya wa Allah maganarsa, to wanda yayi wannan ya nemi masaukinsa a wuta. Waɗannan su ne matakai guda uku. Na farko, canza magana, ƙirƙirar magana a jingina wa Allah. Na biyu, karkatar da harshe a karanta magana saɓanin yadda Allah ya faɗa don biyan buƙata. Na uku, Fassara maganar, a fassara magana saɓanin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa. Duka wannan aiki ne da gurɓatattun malamai suke yi don biyan buƙatarsu ta duniya. Allah Ta'ala ya yi waddai ga ma'abota aikata wannan aikin. To kamar yadda na faɗa, Allah Ta'ala ba zai yi ta maimaita maganar canza mara magana ba, Ubangiji fa. Saboda shi canza magana ta malam tana da haɗari. Gara ma wanda zai canza magana ga magana a cikin rayuwa. Mun san dai shi ma wannan babban laifi ne don ƙirƙira wa mutum ƙarya ne. To amma malami idan ya canza magana, shi da ke masdari ne, malami maɓuɓɓuga ce ta shirya a addini. In ya canza magana, tsammanin da ake wannan abin da ya canza ɗin daga Allah ne. Shikenan sai mutane suna ɗaukan wannan saƙon a matsayin saƙo ne daga Allah, bayan kuma ba daga Allah ba ne. A wannan zamanin canza magana, canza magana, ya jama'a, yana daga mafi girman abin da weapon, makami da ake amfani da shi wajen haifar da baraka tsakanin al'ummar manzan Allah. A ilimin tauhidi an yi amfani da canza magana wajen kafirta musulmi. Abin da ya shafi sunna da bid'a, an yi amfani da canza magana wajen bid'antar da mutane. A sufanci an yi amfani da canza magana. A ɓangaren fikihu an yi amfani da canza magana. Haka a abubuwa na rayuwa ta siyasar addini an yi amfani da canza magana. Yanzu misali a tauhidi, duk wani musulmi ya san yadda duk shekara ake dambarwa tsakanin al'umma akan matsalar a ina Allah yake, ba matsalar zan shiga ba. Wani ya ce Allah yana sama, wani ya ce Allah yana ko'ina. Haka ne? Ana yawan saɓani tsakanin musulmi akan shin Allah yana da hannu da ido ko ba shi da shi. Wani ya ce yana da shi, wani ya ce a wannan hannun ba hannu ba ne, akwai abin da ake nufi. To wasu idan suka zo, maimakon su koma tushen saɓani su faɗa wa almajiransu, sai ka ji wani ya ce mutane kaza kafirai ne saboda sun ƙaryata Allah. Allah ya ce ya yi istiwa'i, sun ce ba su yadda ba. Allah ya ce yana sama, sun ce ba su yadda ba. Bayan su mutanen ba haka suka faɗa ba, shi ma kuma ya san ba haka suka ce ba. Abinda ya faru ba saɓani ne cikin imani da aya da rashin imani da ita ba, saɓani ne akan wata ƙa'ida kai kai amfani da ita wajen fassara ayar. Idan mun zo kan irin waɗannan ayoyin zan ba da misali. Akwai ka'idar da wasu suka yi amfani da ita. Yanzu misali a wannan zamanin, kamar mu ce almajiran Ibn Taymiyyah, 'yan salafiya kenan da mabiyansu, suna da ka'idar isbati. Me suke nufi da isbati? Sun ce ayoyin da suka shafi ayatu sifat, sun ce waɗannan ayoyin dukkansu ayoyi ne da magabata suka tabbatar da ma'anarsu, suka tabbatar da ma'anarsu, suka fawwala wa Allah kaifiya. Sun yadda da ma'anar istiwa'i, istiwa'i ake nufi, amma ya aka yi ba su sani ba. Wasu malaman kuma kamar asha'ira, asha'ira, ina ce asha'ira ɗaliban Abul Hasan al-Ash'ari, wanda su ne asalin waɗanda ake cewa Ahlus Sunna wal Jama'a, shehannanmu da malamanmu da manya-manyan malaman musulunci. Su kuma sai suka ce a'a, magabata tafwidul ma'ana suka yi, shi kansa istiwa'in ma ba su san ma'anarsa ba, ya aka yi istiwa'in ba su san ma'anarsa ba. Kun ga anan fassarar ma'anar magana a ita ne aka samu saɓani, haka ne ko ba haka bane? To wasu da suka zo sai suka canza magana, sai suka ce ai ayoyin ne ba a yarda da su ba. Kaga yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, ga inda ake magana, magana akan ka'idar da kai amfani da ita wajen fassara aya, sai ka ce a'a, ai aya ce ba a yarda da ita ba. Kaga wannan zalunci.
Ka faɗa wa almajiranka, lalle kowa ya yarda da ayar istiwa'i, amma hanyar da aka bi wajen fassara ayar istiwa'i a nan saɓani yake. Wani ma tawili yayi, cewa yayi wannan abin ka'ida ne na Larabci, sai ya yi amfani da ƙwarewarsa a cikin harshen Larabci, sai ya yi tawilin ma'ana ɗin. Duka dai kowa fa ƙoƙarinsa abu ne guda ɗaya, kowa ƙoƙarinsa ya zai tsarkake Allah Maɗaukakin Sarki daga abin da yake kazanta. Haka nan maganar bid'a. Maganar bid'a, wasu ma'anar bid'a a wajensu shine abin da ba a yi ba kar a yi. Da haka suna cewa ba ijtihadi a cikin ibada. Al-ibada tawqifiyya, ibada dole sai in an yi jiya kai ma za ka yi yau. Da haka duk ibadar da magabata ba su yi ba, ko kuma zan Allah bai karanta ba, Qur'ani bai yi magana kanta ba da kaifiyarta, idan ka yi ba su yadda da ita ba. Wasu malaman kuma suka ce a mutlaqut tarki la yufidul man, cewar ba a yi ba baya nufin kar a yi. Idan na ce malamai, a cikin malaman da suka yi da wannan maganar ko kuwa ma suka ba wa wannan maganar ƙarfi da gudunmawa, akwai al'imamu Shafi'i. Yanzu mutum komai jahilcinsa, ko bai taɓa zuwa makaranta ba, zai kalli jagora kamar Imamu Shafi'i ya ce bai fahimci addini ba? Ya isa? To amma wannan fahimtarsa kenan, fahimtarsa kenan. Ita ce fahimtar da irin su Sheikh Usman ibn Fodio suke kai, Ibn Hajar al-Asqalani, al-Imam an-Nawawi da sauran malaman addini. Wani da bai yarda da ita ba, kawai dan waɗansu daga cikin musulmi sun ɗauki wannan ma'anar suna addini da ita, sai ya kira su da suna ‘yan bid'a. Menene ma'anar ‘yan bid'a a wajensa? Kawai sun saba wa manzan Allah, kuma ba manzan Allah suka saba ba, fahimtar malamansa suka saba wa. To haka nan a fiqh, yadda ake canza topic, zaka ga tsakanin Malikiya da Shafi'iyya akwai saɓani akan wata mas'ala, ko tsakanin Malikiya da Hanbaliya akwai saɓani akan wata mas'ala, sai ka ga wani bai san tushen maganar ba, ko ya san tushen magana, sai ya canza magana. Kawai idan ya samu wani nassinsa da ya nuna masa wata fatawa saɓanin ta Malikiya, sai kawai ya ce wannan fahimtar ita ce ta sunna, wannan wancan fahimtar kuma ta bid'a ce. Saɓani ne tsakanin malaman fiqh. Sai ka ɗau fahimta da ƙa'idodin Imam Ahmad bin Hanbal, gara ka faɗa wa duniya cewa fahimtar da nake kai fahimtar Imam Ahmad bin Hanbal ce, amma ba za ka ce wanda yake kan ta Malikiya ɗan bid'a ne, kai da kake kan ta Hanbaliya kuma ta kace sunna ba. Kwanan nan na ga ɗaya daga cikin malamai, Allah ya saka masa da alkhairi, ya fito ya yi magana akan as-salatu, wadda duk wanda yake musamman arewacin Najeriya, ban san a nan a wurin ku ba, na san yana ɗaya daga cikin damuwarsa. Idan Ramadan ya kama, kana ji kana gani, lokacin asuba idan yayi zaka ci abinci, ana fara as-salatu za a sa ma shakku a ranka. Ko kowane masallaci suna as-salatun su lokacin da suka ga dama. Idan ka ji an yi as-salatu khairun minan nawm, sai ka fara tunanin wannan as-salatun na hana cin abinci ne ko ba na hana cin abinci ba ne, dan baka san kuma ana haka ne. To wannan matsalar, kwanan nan sai na ga ɗaya daga cikin malamai ya fito ya yi jawabi, ya ce almajiransu da ‘yan uwansu da suke cewa waɗanda suke yin assalatu a farko, cewa wannan assalatu a farkon, a afwan, assalatu a kiran sallah na biyu, cewa yin assalatu a kiran sallah na biyu a bid'a ne, sai yake faɗa musu yana cewa wannan yin assalatu a kiran sallah na biyun shine sunna, yi a kiran sallah na farko shine bid'a. Ya kawo dalilai da yawa wanda ba a topic ɗin nake ba, balantana na shiga cikin tafasil ɗinsa, wanda ya faɗo wasu abun, bai ma faɗo wasu abun. To a nan za mu gane idan har sai daga baya, bayan an haramta abu, da cewa ake duk wanda ya sa laya kafiri ne, ko? Daga baya aka dawo aka ce banda wata laya. Da an ce duk wanda ya riƙe carbi ɗan bid'a ne. Daga baya aka dawo aka ce a'a, ba haka ake nufi ba, sai dai an yi wani abun da shi. Da an ce shan rubutu kafirci ne, shirka ne. Daga baya aka dawo aka ce ba haka ba. An dawo an ce shi ma kiran sallah yi a na biyu ba daidai ba ne da, yanzu an dawo an ce ba haka ba ne. To shi kenan haka za mu dinga yin addini.
Addinin magabata ba zai zama gaskiya ba har sai ran da almajirai suka yi karatu suka gane tukuna addinin su zai zama gaskiya. Duk wanda zai magana a cikin matsalar saɓani, haƙƙinta shine ka mai da matsalar asalin tushen akan me ake magana, kar ka canza tushen magana. Yanzu abu na ƙarshe da zan rufe da shi akan wannan mafi muni da aka ɗauko shine amfani da matsalar ɓatanci ga manzon Allah. Ta zama siyasa. In ka saba da mutum yana yin wata magana sai ka ce wani ya zagi annabi. Ko? Ya ishe mu kadiyar ɗaya daga malamai, Malam Abdul Jabbar. Ta isa wannan kawai ɗaya ta isa karatu. Ɗaya daga cikin malamai ya kalli ayoyi da afwan hadisai cikin Bukhari da Muslim, yawa Bukhari da Muslim ɗin wata irin fassara, sai yake nema ya jingina musu laifi cewa lalle sun jingina wa manzon Allah ƙazanta, shi kuma korewa yake yi. Adalcin da ya kasa yi wa su waɗancan manya, su Imamul Bukhari, har da manya-manyan bayan Allah irin su Maulana Shehu Ibrahim, ya yi ƙoƙarin lalle sai ya jingina musu ɓarnar ‘yan haƙiƙa. Ƙarshe sai aka samu shi ma wasu marasa adalci, sai suka ce masa ai abin da kake korewa ɗin nan shine abin da za a ma hukunci a kansa. Abin da yake korewa ce bai da shi ba a haƙƙin wasu, ya kuma jingina wa wasu, sai aka ce ai shi za ma a jingina. Kayan ƙarshen rashin adalci kenan. Sai gashi ɗaya daga cikin waɗanda suka dage sai an hukunta shi wancan malamin akan cewa ai abin da yake ɓatanci ne ga manzon Allah. Sai gashi shi ma ya saki layi, ya yi irin nasa ƙoƙarin cewa hadisi kaza bai inganta ba, sai ya yi rashin ladabi ga sayyidina Rasulullahi. Sai aka ce masa to ai kai ma kayi ɓatanci ga manzon Allah. Sai ce ni ba hadisin nake karyatawa. To me yasa jiya ka kasa yi wa wancan shi adalci? Kawai ka ce ya fassara hadisin ba daidai ba, amma cewar abin da ya jingina wa waɗancan aƙidansa ne, wannan tahriful qawl ne amma wadai canza magana ne daga asalin topic ɗinta da jingina wa mutum abin da masa ilzami na abin da ba a kansa yake ba. To wannan wasan yana ɗaya daga cikin wasannin da yanzu aka sa. Kowace ƙungiya idan ɗan ƙungiyarsu ya yi magana, shi kenan sai su taru, mazansu da matansu, manyansu da yaransu, mutanensu, har ma watakila da aljannunsu, su yi ƙoƙarin ya za su ba wa nasu kariya. Idan wani kuma ya yi magana sai a ce to shi ai wannan maganarsa duk wani tawili da za a gurɓata magana sai a yi amfani da ita. Lalle ‘yan uwa, wannan babbar musiba ce. Ba a yin da'awa, ba a yin kira a addini saboda ƙiyayya, ba a yin kira a addini saboda mugun nufi. Wane ba ɗan ƙungiyar mu ba ne, wane mun saba da shi akan abu kaza, wane haka. Ba a yin addini haka. Addini ana yin sa ne da tsarkin zuciya. Ina kiran wane ne dan ina son sa da rahamar Allah. Ko wanda kake so da rahamar Allah, to akan me zaka mai sharri? Ba kana neman barnarsa ne ka gyara masa ba? To a garin neman barnar sai ka kirkira mar. Wannan shine abu mafi girman muni ma. Yanzu nan mutum zai ji kayi magana, shi zai ɗauko maganar ya bata ma'ana, ya fassara ta, ya ce kuma haka kake nufi, kuma ya ma hukunci. Kun fahimce ni kuwa? Kai ba ga abin da ka faɗa, ga abin da kake nufi, kuma duk duniya ta gane ka, amma shi sai ya ɗauko maganar sai ya ce ai tabbas abu kaza kake nufi, sai ya canza ma magana, kuma ya nemo hukunci akan mummunar fassara fa da yama, ya yanke ma hukunci, kuma yana jiran al'umma su karɓe ka a haka. ‘Yan uwa, wannan barna ce. Ba yadda za a yi al'ummar da ta ginu akan haka a samu zaman lafiya a cikinta. Kowane mutum yana so idan ya yi magana ka yi ƙoƙarin neman mafi kyan ma'ana ka jingina wa maganarsa. Kuma haka Allah ta'ala ya wasafa mutanen ƙwarai: allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Mutanen da suke jin magana, suke bin diddigin magana, su ba ta fassara mafi kyau, waɗannan mutanen lalle lalle Allah Maɗaukakin sarki ya shirye su, kuma su ne masu hankali. Duk wanda ya ji magana, kana jin magana a wajen wani, yadda kake so ya ma adalci, Ya fassara maka maganarka da kyau. In dai ka ga cewa duk lokacin da ka ji magana sai ka mata mummunar fassara, ka sa a cikin mutane akwai masu wannan ɗabi'a. Duk abin da ya ji sai ya mara mummunar fassara. Shawara idan ka bashi sai ya mara mummunar fassara. Ko addu'a ma wani idan kai masa sai ya mata mummunar fassara. To da zarar ka ji haka a ranka, zuciyarka ta gurɓata, ka yi nisa da shiriyar Allah maɗaukacin sarki. Allah Ubangiji ya gyara mana. Ubangiji ta'ala ya ce, lalle suna canza maganar Allah daga mahallin da take, sannan kuma a alhalin suna sane da iliminsu da saninsu suke yin haka. Shi yasa ma za ka ga manyan malaman idan suka haɗu a wuri ɗaya sai ka ji tattaunawarsu ta saba da tattaunawar da suke a gaban muminai. Wa iza laqul ladina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa iza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan suka gamu da mu'minai sai su ce ai muna tare da ku. Qalu amanna, mu ma mun ba da gaskiya. Wa iza khala ba'duhum ila ba'd. Amma idan ɓangare suka keɓe da ɓangare, malamai masu zafi da masu ɗan sauƙi-sauƙi, su masu ɗan sauƙi-sauƙin idan sun haɗu da mummune sai su ce ai abin da kuke kai na riko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daidai ne, domin ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama akwai siffofinsa a cikin Attaura, akwai siffofinsa a tare da mu. Idan aka keɓe tsakanin waɗannan manya-manyan malama da wanda suke masu ɗan sauƙin ra'ayi, sai ka ji manyan malaman masu zafin suna cewa qalu atuhaddisunakum bima fataha Allahu alaikum, yanzu kwana zantar da su abin da Allah ta'ala ya sanar da ku, lihajjukum bihi inda rabbikum, za fa su kafa muku hujja sai husuma da ku a gaban Ubangijinku. Za su ce aiko mun yi magana da su, sun faɗa mana cewa lalle lalle siffofin manzan Allah sanannu ne a wajensu. Afala taqilun, yanzu ba ku yi hankali ba? Wato abin da suke nufi, kar ma a yadda cewa a cikin Attaura akwai siffofin manzan Allah. An yi wani yaƙi da Yahudawa, ɗayansu ya jefar da wata jaka. Abdullahi bin Amr bin al-As sai ya ɗauki jakar, da ya buɗe sai ya ga Attaura ce a ciki. Da ya ɗauki Attaura yana karantawa da Larabci, sai ya ji irin yadda aka siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura, ayoyi daban-daban, wurare daban-daban. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, anta abdi wa rasuli, sammaituka almutawakkil, laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaq wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'a wala yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja'a bi an yaqulu la ilaha illa Allah wa yaftahu bihi a'yunan umyan wa azanan suman wa quluban gulfan. A wani wajen yana cewa ya ga koka a Wahab bin Munabbih yana cewa ya ga Allah ta'ala cikin Attaura yana cewa ga haƙƙin manzan Allah, wala sakiba fil aswaqi wala qawwalin lil khana usaddiduhu li kulli jamilin wa aj'alu sakinata libasahu wat taqwa damirahu wal adla siratahu wal islam millatahu wa ahmada ismahu uhdi bihi ba'da dalala wa u'arrif bihi ba'da al jahala. Haka haka har zuwa ƙarshe, har da jawabin al'ummarsa. To lalle a wannan yake tabbatar da cewa cikin Attaura an yi jawabin manzan Allah. Wasu sun suka zo sai su fassara, sai su ce ai Allah ta'ala lalle ya yi jawabin manzan Allah. Sai manyan malaman su ce kar ku aikata haka. Shi yasa duk juyin da za a yi, duk juyin da za a yi, ba wata tattaunawa Da za a yi tsakanin musulmi da Yahudawa, ba Yahude ya yadda da zaman lafiyar musulmi. Duk wannan tattaunawar da ake, a ce za a je a yi mufawada akan al'amarin Falasɗin, har wasu daga cikin ƙasashen Larabawa suna ganin cewa a ƙadiyar Falasɗin ƙadiyar wata ƙasa ce ba ƙasarsu ba, ƙadiyar ƙasashensu ba ne, ko wasu daga cikin ƙasashen musulunci suna ganin ƙadiyar Falasɗin ba tasu ba ce. Yan uwa, duk zaman da za a yi, duk sulhun da za a yi, matuƙar ba Yahude yana tare da ƙarfinsa a zahiri, idan an zo abin da zai faɗa daban, idan an koma a gefe kuma abin da zai faɗa daban. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya faɗa, idan sun gamu da ku za su ce suna tare da ku, za a zauna a yi tattaunawa a matsayin cewa za a yi riko da gaskiya, za a zauna lafiya. Duk abin da ake tattauna, in an koma ɗaki irin shawarar da za su yi ta bambanta. Wa iza khalau addu alaikumul anamila min al-ghaiz, in sun koma gefe cizon yatsa suke saboda tsabar yadda suke jin haushin, saboda ba su da alƙawari. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana, kuma wannan ya zama ɗaya ne daga cikin siffofin munafukai waɗanda za su zauna da ‘yan uwa musulmi, abinda za su nuna musu a fuska daban, amma idan sun koma wajen iyayen gidansu abinda za su faɗa saɓanin wannan ne, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a baya: wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa iza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Lalle su ma waɗannan Yahudawan haka suke, a sun sa wannan rigar ta munafurci. In sun gamu da musulmai su ce musu lalle Allah ta'ala ya yi jawabin manzon Allah, amma idan an keɓe sai ka ga wasu na kwaɓar wasu. To haka nan kuma a siyasar addini a wannan lokaci, idan malamin wata ƙungiya ya faɗi wata magana, in ba ɗan ƙungiyar ku bane, a lokacin da ake buga siyasar addini, nace siyasar addini, a lokacin da ake so a yi amfani da propaganda wajen kifar da wani malami, sai wani ya fito cikin malamai sai ya faɗi gaskiya. To wannan gaskiyar da ya faɗa, idan an koma gefe sai an ce masa, kai ina ruwanka? Idan mu ba za ka bar mu mu yaƙe su ba, to ku bari mu mu ƙarasa su. Magana shine ka yi magana da adalci. Wai za qultum fa'dilu walau kana za qurba. In za ka yi magana ka yi adalci, ko da makusancinka ne yayi ba daidai ba ka faɗa. Kuma ba a amfani da gaba wajen hukunci akan mutum. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu idlu huwa aqrabu littaqwa. Dan mutum yana dan dariƙa baya nufin dan izala ba zai faɗi gaskiya akan sa yayi adalci in zai yi magana ba. Dan mutum yana dan izala baya nufin dan dariƙa ba zai faɗi gaskiya akan sa yayi adalci ba. Kai adalci shi ke gwada cewa kai mai tsoron Allah ne, ba mai siyasa bane a cikin addini. Amma idan ɗan ƙungiyar mu yayi magana, duk abin da ya faɗa komai ɓarnarsa, sai kawai mutum ya yi ƙoƙarin tunda ɗan ƙungiyarsu ne ba ya yi wa wannan maganar kwaskwarima ya nuna abin da ya faɗa daidai ne. Idan wanda ba ɗan ƙungiyarsu ba ne, shi kuma duk gaskiyar da ya faɗa ba ya jujjuya maganar, komai gaskiyarta sai ya sadar da ita da ƙaryarta, sai ya sadar da ita ga ɓatanta. To wannan rashin adalci ne. Kuma da yawansu idan sun koma cikin ɗaki za ka ji sun faɗa. Kai wasu ma, wal iyazu billahi, wasu sun ce yana daga aƙidarsu su ƙirƙira ƙarya, su ilzamanta, su jingina ta ga abokin faɗansu. Suna ganin wannan shi ma ɗaya ne daga cikin hanyoyin da'awa. In sun koma ɗaki sun san abin ba haka yake ba. Mutum yana ibada shekara da shekaru, ka same shi da masallaci yana yin sallah, ka same shi yana la ilaha illallah, amma sai ka ce ba la ilaha illallah da yake faɗa ba Allah yake bauta ba, kyallan da yake gaban sa yake bautawa. Bayan wasu shekaru ka canja, ka ce ba kyallan yake bauta ba, wani abu yake bautawa, shehin sa yake bautawa. Daga baya ka canja, haka dai daga wannan suna a koma wannan suna. Duka me ya janyo wannan? Rashin adalci da rashin bin diddigin magana. Mutum ka saba da shi a fahimta, sai ka ce kai wani maƙiyin manzan Allah ne. Rashin adalci ne wannan. Ba za ka kira da mutum maƙiyin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam dan bai fahimci manzan Allah yadda ka fahimce shi ba. Idan muka cire wannan, lalle za mu samu zaman lafiya a cikin karantarwar mu, A cikin addininmu, kuma zai zama hujja ita ce ke jagoranci. Tsoron Allah shi ke jagoranci, ba son zuciya ke jagoranci ba. Allah ta'ala ya ce wannan ɗabi'ar Yahudawa ce, an san gaskiya a take ta. To idan mutum ya ce ya san gaskiya zai take ta, Allah ta'ala ya ce to wai in ku mutane sun ɓoye muku, suna ganin su ku ba ku sani ba, addinin nan waiwa ake yi wani ba Allah ake yi wa ba? To in sun ɓoye wa mutane, za su ɓoye wa Allah ne? Shine Allah ta'ala ya ce awala ya'lamuna anna Allah, na'am.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Ubangiji ta'ala ya ce awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Awala ya'lamuna, shin ba su san cewa Allah madaukakin sarki ya san abin da suke ɓoyewa, ya san abin da suke bayyanawa ba? Wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi zati sudur. Ku bayyana abin da kuke faɗi ko ku ɓoye shi, Allah ba ya san abin da yake cikin zuciyarku. Kafin ka ce, Allah ya san me yasa kake so ka ce. Kafin ka ce, Allah ya san me yasa kake so ka faɗa. To wa za ka yi wa wayo? Nan a farko za mu ga akwai istifhami, awala ya'lamuna, shin ba su sani ba ne? Amma ma'anar wannan istifhamin, algardul balagi minhu taqrir ne, tabbatarwa ne. Allah ta'ala yana tabbatarwa tabbas ai sun san cewa Allah ya san abin da suke ɓoyewa, ai sun san cewa Allah ya san abin da suke bayyanawa. To wanda ya san abin da ake ɓoyewa ma ya san shi, to ina kuma ga abin da aka bayyana? Ai abin da aka bayyana shine abin mafi sauƙin a gane. Da haka Allah ta'ala ya san kowane abun da mutum ya ɓoye, ya kuma san duk abin da mutum ya bayyana. Taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta as-sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah ta'ala ya san abin da aka ɓoye da abin da aka fi tsananta ɓoyewa ma. Duk yadda mutum ya sa wani abu cikin zuciyarsa don ya nuna wa mutane wata fuska ta daban, duk yadda zai yi, Allah ta'ala ya sani. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ashirku akhfa fi qalbi ahadikum min dabibi numailatin sauda ala sakratin samma fi lailatin zalma. Shirka ta ɓuya a cikin zuciyar ɗayanku, kuma Allah yana sanar da ita. Ta ɓuya, Allah kuma yana sanar da ita fiye da ɓuyan takon ƴar ƙaramar tururuwa. Ɓuyan takon ƴar ƙaramar tururuwa a kan kurman dutse cikin duhun dare. Tururuwa ce take tafiya a kan kurman dutse cikin duhun dare. To ita tururuwa ta yi tafiya ko a cikin sahara na ‘yar ƙarama, ai sai ka ƙura ido za ka gani. To wannan akan kurman dutse take. To tafiya ko akan kurman dutse, ko babbar tururuwa ai ba za ka iya ganin takwanta ba. To sai manzo Allah ce to ai ita ba ƙaramar tururuwa ce akan kurman dutse kuma a cikin duhun dare. Ta yaya za ka ga wannan takon nata? Ba wanda zai iya gani. To sai ya ce haka shirka ta ɓuya a cikin zuciyar ɗayan. Wani lokacin mutum zai yi aiki, yana ji a ransa shi fa aikin nan da ya Allah ya nufa, amma a can kasan kasan zuciyarsa akwai wata 'yar shirka ta ɓuya a cikin aikin. To Allah Maɗaukakin sarki ya alamu sirra wa akfa, ya san abin da ya ɓuya, ya san abin da ya tsananta ɓuya. Ba yadda bawa zai yi ya furta wani abu ko ya yi wani motsi, kai kifta ido idan ka yi a cikin saninka, ka san me kake so ka yi da wannan kifta idan, Allah ya san me kake nufi. To da haka ba wani abun da za ka yi a sa'ad da'awa, mutum ya zo da sunan kishin addini ya yi ta baran. Idan kuɗi kake so, ka samu suna, ka samu ɗaukaka, ka samu mabiya da followers, To za ka samu, amma za ka je ka gamu da Ubangiji kuma. Inna rabbaka labil mirsad. Duk abin da za ka yi na yaudara, duk abin da za ka yi na yaudara za ka yi, amma ka sani Allah ta'ala yana nan yana jiran ka a madakata. Shi yasa da ya zo maganar malamai sai ya ce mamakin da yake duk wannan bakarkashiyar da ake da sunan malanta a da'irar Yahudawa, duk wannan bakarkashiyar da ake, wai shin waɗannan sun manta ne na san abin da ya ɓuya, na san abin da yake bayyane? In addini dan Allah ake, in addini dan Allah ake, to ai bai kamata ka yi amfani da addini wajen cutar da mutane ba. Bai kamata ka yi amfani da addini wajen lalata tarbiyyar mutane ba. Bai kamata ka yi amfani da addini wajen ɓata sunan wani musulmi ba. In lada kake nema a wajen Allah maɗaukakin sarki, wannan fa bawan Allah ne. Kamar da Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyass yake faɗa, yana cewa kamar yadda idan kana da yaro a gidanka, haka kawai da zalunci ɗanka ya fito ƙofar gida ko bawanka ya fito ƙofar gida, mu ce ɗan naka don an fi ganewa yanzu, kawai sai wani ya kama shi ba dukan tsiya ba laifin da ya masa, zai ma daɗi? Ba zai ma daɗi ba. Za a yi rigima da kai har sai ka kwato wa ɗanka ‘yancinka. To sai ce ka sani fa, Allahn da ya ƙagi bawa haka Allah yake son bawansa. Duk yadda kake ƙin bawa, duk yadda kake ƙin bawan Allah, kai kawai wane bai ma ba, ko ƴan ƙungiya kaza ba su ma ba, ko wani mutum kuna da saɓani da shi bai ma ba, da haka duk yadda za ka yi ka ɓata shi a cikin mutane za ka yi. Allah da ya ƙage shi yana son kayansa, ɗan uwa. Duk yadda za ka yi ka jingina shi zuwa ga hallaka, ƙofofin rahamar Allah a buɗe suke a wajensa. Shi yasa yana daga ƙa'idar Ubangiji, kai mutum ya ma yi laifin, shi ba laifin nan fa, ‘yan uwa, da muke ta so sai an kama mutane da shi laifi ba, Allah ba haka yake so. Allah kullum yana so, shi yasa ai ya ba wa kansa suna As-Sattaru. Shi Allah yana so ya rufa bawansa asiri ne. A in ba haka ba, me yasa mazinaci, ina yawan ba da misalin nan, mazinaci da mazinaciya suna zina, idan wani ya kama su suna zina, maimakon Allah ya ce idan ka fi su ƙarfi ka danne su, ka yi ihu sai an zo an kama su, an tabbatar da suna yi, a yanke musu hukunci, sai Allah ya ce ba haka za ka yi ba. In ka gani, ka fita waje ka je ka samo adalai mutum uku, kai ka zama na huɗu in kai ma adali ne. Ku zo ku gan su ido da ido, idan na ɗaya ya gani, na biyu ma ya gani, na uku ma ya gani. Idan na huɗu ya zo ya ce, eh, lalle da na zo ɗakin na same ta, na same shi tsirara, amma shi ɗin yana ƙoƙarin sa wandonsa, ita tana ƙoƙarin ɗaura zaninta. To idan ya je ya faɗa wa alƙali haka, duk ɗinsu sai an musu bulala 80 80. Kuma ko idansu ya gani, ga shi ba idanka ya gani, ga sunan mazinata ne, ba a yadda ba. Allah bai yadda ka faɗa ba. Idan kun gani, na huɗu bai gani ba, kuka je kuka ba da labari, labarin ya fita a cikin ku uku ɗin nan, har a wajen Allah sai an rubuta sunanku masu ƙazafi. Masu ƙazafi. Ubangijin da ya tsara wannan ne zai so ka dinga jingina laifi ga bayansa? Kai ba wannan ba, ga bawa nan ya mutu, shi an shaida ma mai laifin ne, kaddara giya yake sha, kaddara caca yake, yana aikata zunubi, amma dai musulmi ne, ya mutu yana zunubi. Kawai sai ka kalli gawarsa yana tafiya, ka ce na rantse wane irin zunuban da ya aikata, saboda hadisi kaza da aya kaza da Allah ya faɗa, na tabbatar da wani Allah ba zai gafarta masa ba. Shine Allah da ya ji labarin wani yayi haka a hadisin Abu Dawud, sai ya ce wa manzon Allah, man ya ta'alla alayya, wa yake min shishigin rantsuwa da anni la aghfiru li fulan, cewa wai wani ba zan gafarta masa ba saboda ya mun laifi kaza da kaza. Faqad ghafartu lahu wa habatu amalahu, na gafarta wa wanan, shi kuma wanda ya ce ba zan gafarta ba, duk aikin da yayi na rusa shi. Ka rabu da Allah, ya san abin da yake bayyana, ya san abin da yake ɓoye. Kawai ba ma yi da wani, shikenan dole sai ya zama mutumin banza.
Kawai ba ma yi da wani, dole duk zunubinsa, duk laifinsa sai ya ɗaiɗaiku a cikin mutane. Kai, ya ma yi laifin, fita cikin mutane kana yaɗa shi. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya yi wa ɗan uwansa musulmi haka, yana aikata zunubi, ka shiga cikin mutane kana ɗaiɗaita zunubinsa, ya ce wannan mutumin da yake ba da labarin zunubin wani, sai Allah ya kunyata shi ko a tsakar gidansa ne. Haka yan uwa, mu kiyaye harshen kawai kamar Allah da bayinsa. Wane bai yana aikata laifi, in za ka iya ce Allah ya gafarta masa, in ba za ka iya ba, ba ruwanka, ba shi da ubangijinsa. Ubangijinsa yana nan yana jiransa. Baka san wasu ahlul inaya ba ne? Wasu ba ahlul inaya ne. Wani ya yi laifin ya tuba, ya yi laifin ya tuba, har Allah ya ce mar kai je kai duk abin da kake so, na gafarta maka. Suna nan a cikin bayan Allah, baka sani ba. Haka yan uwa, a lalle mu daina shishige a cikin lamarin al'umma, mu daina shishige a cikin rayuwar mutane, mu daina shishige a cikin sirrukan mutane. Mu yanzu har gaggawa ake kai, har ɗan rahota ma za a samu ko je ka jiyo mana me suke tattaunawa, je ka gano mana me suke ɓoyewa, je ka kai in ka samu dama ma ɗan ɗauko mana a waya. Ka rufa wa ɗan uwanka asiri, Allah ta'ala sai ya rufa ma naka. Ka kau da kai ga laifin wasu, sai Allah ya kau da dukkan zunubi, dukkan azaba akan naka laifin. Baka san yadda kake kallon wani da zunubi, haka nan kai ma kake da zunuban kaca kaca ba. Ka tsira ne? Wannan shine abin da Allah ta'ala yake jinjinawa: awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna. Wai duk cika bakin nan da suke da sunan addini da sunan ilimi, wai mutanen nan ba su san Allah ya san abin da suke koyewa suke bayyanawa ba? Ko da ke ba su ne victim din ba. Victim din su victims din, wato wanda ƙarshe matsalar za ta afka a kansu, mabiya ne, mabiya ne masu saurare. Wani ya je ya yi baƙaƙen maganganu akan wata al'ummar musulmi, su mabiya ba su sani ba, sai ta kabbara suna cewa lalle su wane yan bid'a ne, su wane kafirai ne, su wane kaza ne, saboda wata ƙarya da wani ya ba su. Shikenan sai su yi riko da wannan ƙayar. Sai Allah ta'ala ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab. Na'am.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Na'am. Fawailun.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم
Na'am.
يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Allah.
فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yazunnun. Wa minhum ummiyun, a cikin su akwai waɗansu ammawa, waɗansu mutane ummiyai, su ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. In aka ce ummi shine wanda bai iya rubutu ba, wanda bai iya karatu ba, banda mutum ɗaya. Akwai guda ɗaya, shi aka ce masa ummi, ka kuskura ka ce bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, to wallahi ka kuka da kanka, shine manzon Allah. Shi kan za a ce mara annabiyul ummi, shine annabi ummi. Amma in ka zo fassara sai dai ka ce baya rubutawa, baya karantawa, ba wai bai iya ba, a'a ya iya, baya yi ne. In an kawo mata takarda ba zai karanta ba, in an kawo mata takarda ba zai rubuta ba. Amma ka isa ka cewa wanda Allah ya ce masa iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, akram allazi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Ai in kaji an ce ina nema in rubuta, ina nema in karanta, kwakwalwar ce ba ta ja. Ko ba sai ka rubuta tukuna zaka kiyaye ba, ba sai ka karanta tukuna zaka ɗauka ba. To ga wanda iliminsa ga baki ɗaya daga Allah yake, wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim, wanda yake karɓa daga Allah madaukakin sarki, ina ruwansa da wani alƙalami? Alƙalamin me zai rubuta?
To ai ba alƙalamin da yake rubutu a nan ba, alƙalamin farko ma ba dan alfarmarsa ba da bai rubuta ba. Shi ai ya girma alƙalamin ne, shi ya girma takaddan ne. Shi yasa ka ji an ce masa annabiyul ummi, ana ce masa ummi ne, baya rubutawa baya karantawa, domin rubutu da karatu gajiya ne, shi kuma ya wuce wannan level ɗin. Kai ne kake so ka karanta dan baka iya ba, kai ne kake so ka rubuta dan baka iya ba. Baka ga lokacin wafatinsa ba da aka zo a ƙarshe ya ga lamari ya kai lamari, ba ce musu ya ku kawo min takarda in rubuta muku abin da ba za ku bata ba har abada. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, bar mu da littafin Allah ma. To ina so na ce mana a wannan hadisar an shiga wani matsayi, so ake a kawo alƙalamin a yi rubutu. Ummi ne irin wanda ka sani? Kar ka kuskura ka ji an ce masa annabi ummi, ka ce wai wanda bai iya rubutu ba, wanda bai iya karatu ba, sai ka hallaka. A sai dai ka ce kawai wanda baya rubutawa baya karantawa ba dan bai iya ba, ana karawa ba dan bai iya ba, baya yi ba dan bai iya ba. Ya lamarin yake? A shi girman isa ne, shine wanda baya rubutawa baya karantawa yake karantar da masu rubutu da karatu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da minhum ummiyun, to cikin su su Yahudawa akwai waɗanda su ba su iya rubutu ba su iya karatu ba. Da haka sai malamai sun yi meeting su ce kawai in kun je ku ce musu kaza, shikenan sai a je a ɗauko magana, sai a kawo ƙarya, sai a faɗa musu, sai su riƙe wannan ƙaryar. La ya'lamuna alkitab, su ba su san a littafin attaura ba, ba su san kowane irin littafi ba, ba su san abin da ake faɗa ba sai an karanta musu. Illa amani, sai dai kawai waɗansu ‘yan ƙaryayyaki, kawai wani ne zai je ya samu wata ƙaryarsa ya shirya musu, sai ya ba su labari, sai ya ce su haddace. In hum illa yazunnun, su kuma suna tsammani, suna zato cewa lalle wannan abin da aka koya musu din gaskiya ne, sai su tafi suna murna, suna jin daɗi, suna ta yaɗa wannan maganar. Sai a ƙarshe su gane cewa lalle wannan abin da aka koya musu ba gaskiya ba ne, barna ne, a in sun yi karatu kenan. Wannan zahiran sananniya ce, amfani da ƙarya domin takassubi, malami ya yi ƙarya don kawai ya samu abin duniya. Kusan wannan yana ɗaya daga cikin asbab na yaɗuwar hadisai mawdu'ai. Wal kadhibul mukhtalaqul masnu'u 'ala an-nabi fa zalika al-mawdu'. Mutum zai je kawai dan yana so ya samu a tara mar abin sadaka, sai ka ji ya je ya yanko wani hadisi, ƙarya yake fa. Ai annabi ya ce in ka karanta abu kaza zaka samu lada miliyan kaza, abu kaza idan ka karanta shi annabi ya ce kaza, ƙarya yake, ba hadisin. Amma haka nan zai faɗa saboda ya ɗan samu dai sadakarsa, mutane su ce kai wannan malami ya kawo falala da yawa. Wata rana babban malamin hadisi Yahya ibn Ma'in, abokin Imam Ahmad bin Hanbal, suna tafiya da Imam Ahmad sun je wani masallaci, sai suka tadda wani malami yana karatu yana huɗu ba, duk wanda ya hailala kafa ɗaya Allah zai halarci mala'iku 70,000 za su dinga yi masa hailala har zuwa ranar kiyama, za a gina masa ɗaki kaza 70,000 a gidan aljanna, za a mashi ma. Aka dinga faɗan wannan. Wannan hadisi mun rawaice shi daga babban malaminmu Yahya ibn Ma'in, kuma ga Yahya ibn Ma'in a zaune. Daga Yahya ibn Ma'in, daga malaminsa, daga malaminsa, aka koyo isnadi malaman Yahya ibn Ma'in har zuwa kan ma'aiki. Imam Ahmad ya yi murmushi kalli Yahya ibn Ma'in ya ce kai karantar da wannan hadisi? Ce wallahi ban taba jin sa ba, kuma wallahi wannan mutumin ban san shi. Aka gama karatu, mai wa'azi ya fito a masallaci, Yahya ibn Ma'in ya tare shi. Imam Ahmad yana kallon ikon Allah, sai Yahya ibn Ma'in ya ce masa malam zo ina da tambaya. Ce wannan hadisin daga wakaji? Yace daga babban malamin hadisi, malamin mu Yahya ibn Ma'in, daga malamin sa wani aka ƙara korowa isnadi. Sai ce ka ganna a gabanka? Sai ce eh. Yace ni da Yahya ibn Ma'in, kuma na rantsa da Allah ban taɓa jin labarin wannan hadisin ba, balantana da koya maka. A gaban jama'a mutum ya yi tsilli tsilli ya rasa inda zai sa kansa. Da ya ga ba inda zai sa kansa sai ce ka da Allah tafi, ba kai Yahya ibn Ma'in dan ba, muna da wani malamin mu sunansa Yahya ibn Ma'in, ba kai ba. Kuma ƙarya yake, ba shi da wani malami Yahya ibn Ma'in malamin hadisi. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin menene biyan buƙata, amaniya. Sai a ƙirƙiri ƙarya Kawai sai a ba wa almajirai, su kuma almajirai su tafi suna cewa kai, malam da karatu yake, shi kuma ya riga ya biya bukatarsa. Wannan amaniya din zai shiga abin da ake yi a wannan zamanin. Allah ya yafe mana. Kawai dan ya ja hankali sai ya sa kyamararsa da ɗan miliyarsa, sai ya nemi wani babban malami ya ta zaginsa, ya ta mai sharri, kawai buƙatar viewers ɗinsa su zo. Za ka yi mamaki a wannan zamanin, mutumin da ba ƙur'ani ba, komai ƙanƙantar littafi a addini ƙwaya ɗaya ba zai iya karantawa daidai ba, a yanzu za ka samu babban malami ne, saboda kawai ya iya zagi sosai. Kawai zamani ne, in ka iya zagi to kawai shi kenan, viewers ɗinka da yawa ne. Za ka samu wanda za su na ɗan zaya suna cewa labbaika, Allah ya ƙara ma lafiya, shi kenan, shi kuma sai ya ta hawa yana ta tafiya. To yan uwa, wannan hallaka ne. Ba a yin addini kawai dan san in samu biyan buƙata sai in yi ta kirkirar ƙarya. Shi yasa Ubangiji ta'ala da ya zo ayar gaba sai ya ce fa wailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Azabar Allah ta tabbata kan waɗanda suke kirkiran ayoyi, su rubuta magana littafi bi aidihim, da hannunsu. Malaman balaga suka ce kai, Ubangiji ya fusata a wannan waje. To da ka taɓa je an yi rubutu ba da hannu ba? Da me ake yin rubutu? Ba da hannu ake ba? Sai Allah ya ce fa wailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aidihim, suna rubutu da hannunsu. To ai dama ya Ubangiji, ai da hannu ake yin rubutu. To dan ya tabbatar maka abin ya yi zafi, ka kirkiri magana, ka kirkiri magana. Sun mai ƙuluna haza min indillah, kawai sai su ce maka wannan magana daga Allah ne. Me yasa suka yi haka? Liyashtaru bihi thamanan qalila, kawai dan su dan samu wani dan tamanin kuɗi kankan, wani dan kuɗi. Duk mafi aksarin abin da mutane suke saboda tara mabiya, saboda tara shuhura, a ce sai ɗin sai da jama'a, a ce shi sananne ne, shi ma idan za a yi zaɓe, ɗan takarar gwamna da ɗan takarar shugaban ƙasa su ce wane fa celebrity ne, an san shi a media sosai, ya kamata mu yi ƙoƙari mu kamo shi a sa shi a cikin malamai, shi ma a yi amfani da shi. Duka da irin waɗannan abubuwan ba komi ba ne, ɗan neman na kashewa ne, tamanan ƙalila. Sai Allah ya ce to in ku dan kuɗi ne kake kirkira min ƙarya, fa wailul lakum mimma katabat aydihim. Azabar Allah tana nan, Allah ya tanada musu azaba, harafi bayan harafi na ƙarya da suka kirkira, Allah yana nan ya aje shi. Mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Sannan azaba kan azaba cikin abin da suka yi tsuwurwuri suka samu. Ko naira nawa ka samu ta wannan hanyar, Allah ya ce ina nan ina tara ta. Dan uwa, akwai tashin hankali a ga kuɗin an samu, amma Allah yana tara nawa ya samu. Wannan kuɗin sai ya masa hisabi ranar alkiyama da shi. Sai an gama lissafin kuɗi tsaf, an yi hisabi tukunna a dawo kuma hisabin abin da ka jingina wa Allah. To a ranar wa zai ƙwace shi? Mutane ba sa gane. Shi fa da ka yi wa Allah ƙarya, gara ma ka je ka samu wani zunubi. Wannan gajiya ce da bashariya. Amma zunubin duk da ba wani zunubi gara gara, wato dai ina faɗan wani zunubin ya fi wani zunubin kirkirawa Allah ƙarya, shi kuma wannan na daban. Ba don komi ba, su waye Allah yake faɗa wa saƙo sai isar wa al'umma? Ba annabawa ba ne? Ba abin da duk wani annabi baya so irin a juya masa magana. To wanda ya kirkira wa Allah ƙarya ya ce daga manzon Allah ne, shi yasa manzon Allah ya ce haddisu an bani isra'ila fala haraj, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Ko yi magana akan bani Isra'ila ba laifi, amma duk wanda ya kirkira min ƙarya ya ce ni na faɗi magana bayan ban faɗa ba, to kar ma ya ɓata a kansa lokaci, kawai ya nemi ina ne masaukinsa a gidan wuta, dan bai da wani masauki in ba wuta ba. Saboda cikin yi wa manzan Allah ƙarya akwai yi wa Allah ƙarya, dan duk abin da manzan Allah ya faɗa, Allah ne ya faɗa. In ka ce annabi ya ce, to kamar ka ce Allah ya ce. In kuma ka ce Allah ya ce, to ai ba a jin Allah ya ce sai daga wa? Sai daga manzan Allah. Ashe duk wanda ya yi ƙaryan nan guda biyu, in ka ce Allah ya ce, ka yi wa Allah ƙarya, ka yi wa manzan Allah ƙarya, dan manzan Allah bai faɗa ma ba. Idan kuma ka ce manzan Allah ya ce, ka yi wa manzan Allah ƙarya, ka yi wa Allah ƙarya. Wannan shine aikin da malaman hadisi suka yi.
Wajen tantance mana mai manzan Allah ya faɗa, menene manzan Allah bai faɗa ba. Lokaci yayi, amma na so a wannan gabar lalle na yi ishara, to amma ba da lokacin da zan yi. A wannan zamanin an raina wannan fannin tantancewa hadisi. Kawai wani tsammani yake hadisin nan zuwa ake aje a sha shayi, mutum kawai idan gulta wada ya rubuta abin da ya ga dama. Wallahi aiki ne jiddun la hazala fi, jiddun la hazala fi. Malaman nan in ka ji irin azabar da suka ci kafin su tantance abin da suka tantance, shi kuma cewa wane ya tantance an samu kuskure a cikin tantancewa, to da wa ya faɗa maka ba za a samu kuskure ba? Ai aiki ɗaya ne ba za ka samu kuskure ba, shine zancen Allah. Amma aikin wani mutum bawa ne, zai yi iya bakin ƙoƙarinsa, shi yayi nasa. Kai da ka gano kuskure, to kuma yanzu naka aikin ya fara. Sai ka ɗauki makayis ɗinka ka nema masa uzuri da gafara a wajen Allah. Wane ya yi ƙoƙari, ka yi ishada da jinjina ga aikinsa, sai ka yi mai jinjina, sai kuma ka ɗauko kurakuran a lokacin karatu kana fitarwa, kana cewa lallai abu kaza bai da kyau. Amma ina mamaki, ka zauna ka tara almajirai, kana so ka faɗa musu Imamul Bukhari da Muslim inda suka yi laifi, kai kuma baka taɓa karantar da mutane Bukharin ba. Kun fahimci magana ta? Baka zauna ka karantar da mutane Bukhari ba. A cikin Bukhari akwai hadisi sama da 7,000, sai ka samo hadisai guda 10 ko 20 ko ƙwaya 100, sai ka ce duk akwai kuskure a cikinsu. Sau in guda 7,700 ne, ka samu guda 100 laifi ne. Sauran guda 7,000 ɗin da babu laifi ba, su kuma ya za mu yi da su? To su kuma almajiran da suke sauraron ka, inda haɗarin yake kenan, ka sa musu Imamul Bukhari mutumin banza ne a cikin zuciyarsu. Da haka ranar da suka ɗauki littafin Bukhari, tsammani suke sun ɗauki littafin wani mutumin banza, bayan abin da ka cire a ciki in aka kwatanta kamar a cikin kashi 100 ne, sai kuma fa a cikin kashi 100n kashi ɗaya ne ka iya ganowa ba daidai ba, shi kansa kashi ɗayan ba ku gama tattaunawa da malamai ba. An fahimce ni hadarin maganar? Sai ka ce har 99 nan wanda ya haɗa sai ka yi ɓatanci a gare shi. Sai wani almajiri ya yi amfani da karantarwa ka, sai ya ci mutuncin bawan Allah nan, ya ci mutuncin abin da yake cikin littafinsa. To ƙarshe 99n da suka zama daidai, su ba laifin a cikinsu, su ba kuskuren a cikinsu. Wannan aikin da kai zai ja a wulaƙanta maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta gaskiya. Da haka abin da ya fi dacewa, in kana da damuwa da Imamul Bukhari ko Muslim ko Imamu Malik ko Ibn Majah ko Tirmidhi ko wani malami, ɗau Bukhari sawa almajirai, bi shi ɗaya bayan ɗaya, ka warware musu zare da abawa, ka faɗa musu inda aka yi kuskura, sannan kuma ya zama kuskure ne da ya zama akwai tattaunawa tsakaninka da malamai. Dan kai kaɗai ba za ka shiga ɗaki ka iya ganowa kuskure ya zama kuskure ba. Wallahi yan uwa, mu kiyaye wannan, wallahi mu kiyaye wannan. Ina jaddada wannan maganar, wata magangara ce da ake hallakar da jama'a wannan lokacin. Za ka yi tsammanin gaskiya ne, kai awun da aka baka haka ne ko saboda baka sani ba. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab. Mutum bai sani ba, an faɗa masa abu hallaka zai ji an ce, zai ji la haula wala quwwata, yanzu wani ne ya ruwaito haka akan manzon Allah? Ban yadda ba. Amma idan ka koma gaban malam, in ya fara warware ma magana, sai ka ji la'alla akwai mahanga ta ilimi. Amma in ka koma wajen wani malamin, sai ya ce ba mahanga ta ilimi. Zai kamar hadisin mahaifan manzon Allah, da yawa daga cikin malamai cewa suke wannan hadisin na inna abi wa abaka fin nari ba mahaifan manzon Allah ake nufi ba, suna cewa su Abi Jahal ake nufi da su Abu Lahab. An fahimta? Abu Lahab ma ake cewa. To misali, kaga malamai suna da wata fassara su daban, wasu kuma su juya da wata ma'ana ɗin daban. Wai abin da dai nake so na ce, in an yi ijma'i malamai sun yarda abu kaza kuskure, to dalilin malamai sun gano abu kuskure ne baya nufin cewa ma'abocin wannan littafin gaba ɗayansa shi kuskure. Dan in ya kawo ma abu 100, ka samu kuskure a guda biyu, 98 ka samu daidai, to ai kamala dama ta Allah ce. Sai ka nema mar gafara a wajen Allah, amma ba zai zama abincin mutunci a gare ka ba. Allah ya ganar da mu, ya ba mu ilimi mai amfani, ya sanya mu cikin bayansa managarta, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Malam yana nan sai mana addu'a insha Allah.